أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وعن القطب المختوم والبرزخ المحمدي المعلوم مولانا السيدي أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه، وعن وارث سره على التحقيق بلا نزاع مولانا الشيخ إبراهيم إنياس رضي الله تعالى عنه. Baya ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka gana sa title na wannan gajeren bidiyo, a taƙaice a nasiha ce zuwa ga wani ɗaya daga cikin kwaɗuban Shi'a wanda yake zaune a Kano, yake da'awan malinta. So ba mu fiye shiga harkan mutum ba idan bai shiga namu ba. Dalilin da yasa zan yi wannan nasiha da wannan kira zuwa ga wannan bawan Allah, saboda abin da yake yi da abin da ya fahimta shine addini, ya ɗauki wannan abin ya danganta shi kai tsaye da ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, ya danganta shi kai tsaye da kuma almajiran Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Ɗariƙar Shehu Tijjani, in an ce ɗariƙa, yau mu ne ɗariƙa, ita ta haife mu, mu ne almajiran Shehu Tijjani, almajiran Shehu Ibrahim. Duk abin da ya shafi ɗariƙa ya shafe mu. To idan wani ya zo da wani abu wanda yake saɓanin koyarwar da malaman ɗariƙar suka yi, saɓanin abin da yake asasi na ɗariƙar, dan ya biya wani buƙatarsa ya nuna cewa shi ɗan ɗariƙa ne, to wajibi ne ga wanda yake da abin magana dan ya kaɗe wa ɗariƙa wannan ƙurar da aka manna mata ya fito ya yi bayani. Domin abin da yake akwai, manzala sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adaful imani." Wanda ya ga wani munkirin abu a cikin ku, abin ki, abin da ba a san shi, Annabi ya ce ƙoƙarin ya canza wannan abin da hannunsa. Mafi aksari ta nan ne daurin hukuma yake shigowa, su canza wani barna da hannu, kamar yadda dai yanzu aka kama Abdul Jabbar Ar-Rafidi. Barnan sannan kun ga wani barna ne wanda daƙile wannan barnar da aka yi, malamai sun yi ta yin fabi lisani fabi lisani, amma bai yi aiki ba sai da aka zo aka samu matsayin fabiyadihi, hukuma ta shigo ta daƙile wannan barnan. Yau alhamdulillah kunnuwan mutanen Kano da kunnuwan mutanen Najeriya gaba ɗaya sun samu sauƙi wajen zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da zagin sahabban Annabi. Ba sa jin wannan zagi da Abdul Jabbar yake yi, Allahumma sai dai in wani maimaici. Abun maimaicin nan kuma zaka samu an riga an yi mai raddi, kuma yanzu har yanzu muna fatan a yi mai hukuncin da ya dace akan haka. To idan an samu wani ya zo da wata barna, barnan nan da ya zo da ita, idan masu magana da baki malamai za su iya, da har irin mu almajirai za su iya yin magana, wajibi ne su fito su kore wannan barnan, ba don komai ba saboda kiyaye addini, domin addinin nan gaskiya ne. Manzo Allah ya ce fa bilisanihi, mutum ya faɗakar da harcensa, ya gwada ƙaryan mai ƙarya, ya bayyana gaskiyan mai gaskiya. Wannan mutum wani bawan Allah ne mai suna Malam Khidir Al-Musawi sunansa, wanda ina son zan yi ƙoƙari in yi dabɗin harce na ba don komai ba saboda girma na shekaru da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba wannan bawan Allah. Allah ya mallaka mai shekaru, amma abin da ya faɗa duka da sunan ilimi. Wannan abubuwan da ya faɗa wasu abubuwan gaskiya ne urida bihal batil, amma ana so a gaskiya aka faɗa, amma ana son a yi wani abu da wani manufa daban. Waɗansu abubuwan kuma ma'lumat ɗin da ya faɗa mi'a bil mi'a ba haka ba ne, mi'a bil mi'a ba haka ba ne. Abinda mu muke faɗa, zan zo in danna bidiyon sa yanzu, wannan saƙon ya tafi dukkan kunnen 'yan Shi'a gaba ɗaya, ko kuma barin fara danna shi kafin a ce komai tukunna a gan shi, sai in naɗa bayanai na. Jama'a, gashi.
وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa muminai masu kallo da sauraro, na bujiro ne saboda wani shiri da na wasu yan uwa muƙaddamai a cikin ɗariƙar Tijjaniya su biyar sun yi zama don yin nasiha ga mawaƙin nan Malam Hafiz Abdallah, wanda ya tafi ƙasar Iraki domin ziyara ta 40 ta Imam Hussein alaihi salam. To sun ce za su yi masa nasiha akan wannan abu saboda ɗan uwansu ne Batijjani. To alhamdulillahi, ko da yake mu.
Ma Tijjanawan ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Tijjani ne. Kuma alhamdulillahi ni muƙaddami ne a Tijjaniya, ina da kuma ijazozi a cikin ɗariƙa wanda na samu daga manya-manyan halifofin wannan ɗariƙa tamu, wanda ba sai na kama sunansu ba, amma fitattu ne wanda duk ɗayan da na faɗa kowa zai sallama cewa lallai halifofi ne na Shehu Tijjani. To alhamdulillahi, kuma har yau ina wa ɗariƙar Tijjaniya, amma ina yin Shi'a a mazhabance.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Saboda Shi'a mazhaba ce, ko ma a ce tafi mazhaba, domin matattara ce ta addinin Musulunci baki ɗaya. Kuma tarihi ya tabbatar Abu Hanifa ya yi karatu a gurin jagoran wannan mazhaba, wato Imam Jabir Sadiq.
To yan uwa, watakila zan ƙara danna shi nan gaba, amma dai kun ga dalilin da yasa maganar dai a taƙaice, nasihar da ya zuwa gare mu ba kan wani abu ba, batun karatu da muka yi mu mutum biyar, akwai Shu'amman Nasir, Shehu Muhammad Junaid, Shehu Munir da Sheikh Abbas Sadauki da kuma ni, wanda muka haɗu a fejin Sarki Zaki. Akwai wani mawaƙin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce Batijjani ne shi, ya yi tattaki ya je Iraki da sauransu. To ga wasu matsaloli a taƙaice. Wannan nasihar da zan yi nasiha ce a taƙaice kafin mu zo waɗannan fiskokin da suka haɗu mun ji maganarsa, za mu ɗauko ɗaya bayan ɗaya, za mu yi wa mutane karatu. Amma ana abin da nake so mu yi bayani shine, ya kamata 'yan Shi'a su fahimci wani abu mai kyau, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo da addininsa, manzo Allah ya tsaya akan kaifi ɗaya ne, ya ɗaga mutane ne daga rutuba na jam'i ya kai su rutuba na tafarrud, wato ifradi, kaɗai ta Allah da bauta, ita ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Manzo Allah kuma bai yadda ya gwamutsa addininsa ko ya yi wa mushrikai mujamala ba. Abin da yake tafiya, qul hazihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittabani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, gashi kuma Alqur'ani ya gaya mana, manzo Allah ya ce ni ba zan yi addinin ku ba, lakum dinukum waliya din, addinin ku can ku ya shafa, ku banni ni ma na yi abin da na gane, la ikraha fid dini, bana tilastawa wani sai ya shigo addini na. Addinin Musulunci bai san wani abu da ake kiransa mujamala, wai kana wata aƙida saboda kana burin ka farauci wasu mutane sai ka ce kai ma su ɗan aƙidansu ne, bayan ka san a usul, ba ma a furu'u ba, kun saba, a usul kun saba. Abinda muke so mu gwada wa 'yan Shi'a, ba ma ƙyashin dan mun zauna da wani sunansa ɗan Shi'a yana shi'ancinsa, harkar rayuwa ta haɗa mu, ban yadda da shi'ancinsa ba, bai yadda da tijjaniyanci na ba, yayi shi'ancinsa na yi tijjaniyanci na. Amma irin wannan harka da ake na cuwa-cuwa, kana shi'anci ka shigo ka ce kai ba Tijjani, wallahi tallahi kun buɗe wata wawa kekiyar ƙofar da ba za mu taɓa haƙura akan wannan ba, kuma za mu fito da ƙarfinmu da abin da muka sani duka. Wallahi billahi lazi la ilaha illa sai mun toshe wannan ƙofar, kuma duk girman mutum za mu yi mai raddi. In taƙaice muku magana, wallahi yan uwa ku ji wannan, yau in ɗan cikin Shehu Tijjani radiyallahu anhu wa ardahu, ku duba da yadda muke ganin girman Shehu Tijjani bayan Annabi, bayan sahabban Annabi, duk wanda zaka kawo ba ma ganin girmansa kamar Shehu Tijjani. Kowaye ka kawo alal itlaqi, ba wanda muke ganin girmansa bayan Annabi Muhammadu da sahabban manzo Allah sama da Shehu Tijjani. Ga Maulan mu Shehu Ibrahim, to ka kaddara yau dan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya fito ya ce ya gane Shi'a ta zagin sahabbai ita ce mazhabarsa, wallahi za mu wurgar da shi, za mu ƙyale shi. Dan maulan mu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya kiyaye, hasha wa kalla, a ce zai fito ya ce ya yadda da shi'anci, zaki an ci na zagin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine addini, wallahi za mu wurgar da shi, babu mu babu shi. Saboda mai addinin nan ɗaya ne, Allah ake wa, wa ilahukum ilahun wahid. Allah tabaraka wa ta'ala shi kadai ne, ba ma yi wa fama a cikin wuridin mu babu fama fi zikiru shaykhi aw zikiru gairihi, ba ambatan Shehu Tijjani, ba wanda yake zuwa a dariƙa yana zuwa yana wuridi yana Shehu Tijjani, Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim, Shehu wani, Shehu wani. Abinda muke ambatan Allah muke, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai istighfari, sai salatin Annabi. Wannan shine abin da yake na hakika. To amma abin da yan Shi'a suke yi, ku zagi sabon manzo Allah, ku kuma dawo ku fake a cikin mu, wanda asali a cikin ɗariƙan nan an karanta mutum ya zo yana zagin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Shehu Tijjani ya ƙiya bashi ɗariƙa. To kai a ina ka samo? Gashi kai Malam Alkhidiri kana ta magana sahabbai sun ci amana Annabi, to yanzu kai Tsakaninka da annabi akwai baunun shasi'a. Ga wanda suka ji ɗumin annabi, su za mu ƙaryata kai mu zaɓe ka. Abinda kuke yaudaran mutane da shi, ku gane, ƙila har yanzu ba ku fahimci da suwa kuke magana ba. Ba ku fahimci da suwa kuke magana ba. Mu mun fi ƙarfin a zo a yaudare mu da zaƙin baki. Ka zo wai san alal baiti, san alal baitin, an ce san alal baiti, kai ka san ƙarya ne, sai dai ka koyi san alal baiti daga wajen mu. Muna son iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba ma tijara da san iyalan gidan annabi dan mu faɗa wa almajiran gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine bambancin mu. Dan haka maganar da ake kukan canza da'irar faɗan. An zo ka kama magana a nan, an zalunci ahlul baiti, falalan al-Imamu Ali, waye maka inkari? Har zuwa Karbalan ayi tattaki a je can, waye maka inkari? Waye maka inkari? Ba wanda ya inkarin falalan Sayyidina Ali, ba wanda ya inkarin falalan ahlul baiti, ba wanda ya inkarin cewa an yi zalunci, an zalunce su. Amma muhalli shahid, wannan shine yake barrarar da kuma sai ka zo irin maganganun da kake a cikin sahabban annabi, an samu wanda suka cuci annabi, dan haka azzalumai ne, ba ni na zage su ba. Allah, kaga wannan munafurci ne, muna taqiyya kenan. To abin da mu muke so mu gaya maka, karatu za mu zo mu yi, kuma dama muna ta gudun cewan kar ku buɗe wannan kofan, amma tunda kun ja zaren, yanzu za mu fito da ƙarfinmu da duk abin da muka sani. Duk ɗan shi'an da ya kuma fitowa ya ce shi batijjani ne, sai ya ga yadda za mu yi da shi. Kuma billahi lazi la ilaha illa huwa, a gurin wannan abin kar ka ɗauka faɗan nan za ta tsaya kai kaɗai, za ta tafi kan wanda kake ganin girman su. Za mu niƙe su, ba ruwanmu, wallahi za mu niƙe su, za mu niƙe su. Kuma kun ga Allah, kun san Allah, kuna ɗauka cewa wayan izala suna yaƙan ku. Allah, in kuka ja zaren nan sai kun ɗauka akan yaƙan ku ba komai suke yi ba. Wallahi sai kun ɗauka akan yaƙan ku ba komai suke ba. Ka tsaya ka yi shi an cinka. Yawwa, ka tsaya ka yi shi an cinka. Na da hujja, da hujja za mu yaƙe su ƙwarai da gaske. Su sun sani mu ba ma yaƙi da makami, da hujja, ruwan hujjoji. Ka yi shi an cinka, ba mai kula ka, ba mai kula ka. Ka je can, ba mu yadda da shi an ci ba, ba mu yadda da zagin sahabbai ba. Yawwa, kuma yanzu in banda abin nan, in banda kai, wa kake so mu gaskata? Allah kake so mu gaskata ko kai? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ɗin nan dai Allah ya faɗe shi da shi da abokansa cikin Alqur'ani, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wallazina ma'ahu ashidda'u alal kuffari. Wallazina ma'ahu, wanda suke tare da annabi, Allah ya ce ashidda'u alal kuffari, masu tsananin kiyayya ne ga kafirci da kafirai, suna da tsanani. Allah kuma ya ce ruhama'u bainahum, masu tausayin junansu. Kai kuma sai ka zo an zalunci kaza, wannan sahabban sun yi kaza. Allah zan karyata in ɗauke ka saboda Allah? Yawma la yukhzillahu an-nabiyya wallazina amanu ma'ahu nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim. Wa yau a ranar kiyama ma Allah bai bar manzo Allah ba sai da ya haɗa shi da sahabbansa. Yawma la yukhzillahu an-nabiyya, ranan da Allah ba zai taɓa kunyatar da annabi ba, sai Allah ya ce wallazina amanu ma'ahu, da sahabban da suka yi imani tare da annabi Muhammadu. To duk wannan sai mu ajiye shi. Allah ya ce mana ga haske a gaba gare su da daman su, ko ina sahabban manzo Allah suke haske ne saboda suna tare da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai mu ajiye wannan kawai da sunan wai kai kana son alal baiti. Ka daina canza da'irar fada. Ba wanda ya ce Sayyidina Ali bai da girma, al-Imamu Ali alayhi salam, alul baiti alayhi salam, amma ƙarya ne, munafiki ne wanda zai taba Sayyidina Ali, zai riƙe Sayyidina Ali ya taba Sayyidina Abubakar. Hatta ayoyi da ka kawo, Allah ya kawo yana maganan matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kai kuma ka kawo ta da wata manufa, ka kawo ta da wani manufa. To mu abin da muke so, tunda kun ja da ran shikenan, mu muna faɗa shi'a ba ta da alaƙa da Tijjaniya, lamin ƙaribin wala min ba'idin. Yan uwa, ku riƙe wannan, ɗan damfaran addini ne, ɓarawan imani ne, baƙo ne aure cirani ya shigo Tijjaniya yake son ya damfari imaninku da sunan wai soyayyen alal baiti. Mu ka gaya wa soyayyen alal baiti, Shehu Tijjani ba alal baiti ba ne? Amma Shehu Tijjani ya kushe wanda ya zagi Sayyidina Abubakar, ya kushe wanda ya zagi Sayyidina Umaru, ya kushe wanda ya zagi sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sosai al-Imamu Jafar alayhi salam shi kansa ya kushe wanda ya zagi Sayyidina Abubakar. Sai al-Imamu Jafar din da kake magana, kuma a raddin da za mu yi za mu kawo maka, tunda kayi maganan cewa kai mazaban al-Imamu Jafar kake bi alayhi salam, babu shakka al-Imamu Jafar yana da mazaba. To za mu kawo maka daga cikin Imamu Jafar, al-Imamu Jafar alayhi salam yanda ya kushe wanda ya zagi sahabban manzo Allah, mu gan zaka bi shi akan wannan mazaban. Mutane ku dinga raina wa kanku hankali. Kuma yanzu ka ce kai batijjani ne, to ina ijazozin naka? Gaya mana a wata zawuyoyi ka je. Duk Kano sai mun bi zawuyoyin. In sun ce kai batijjani ne, wallahi sai mun musu raddi, sai mun musu raddi. Ba mu yadda ba, kai ba batijjani ba ne. Ba wani dan zawiya da kowaye shi ka gaya mana shehin da ya ce kai batijjani ne.
In ya baka, sai dai da sharaɗi ɗaya, in ya baka Tijjaniya bai san kai kasur gumin ɗan Shi'a ba ne. Wannan daban, za mu yi mai uzuri, ya baka saboda ka munafance shi, ka je da taƙiya, kana son sabon annabi ya baka, wannan daban. Amma ya san kai ɗan Shi'a ne, maƙiyin sabon manzo Allah, ya baka Tijjaniya, kowa ya mun take wannan ijaza kuma ta taku. Kai ba Tijjani ba ne, baka da alaka da Tijjaniya ko ta kusa ko ta nesa. Shi'a ba ta da alaka da almajiran Shehu Tijjani, Shi'a ba ta da alaka da Tijjaniya. Kuma tunda an buɗe wannan da'irar, mu da ma ai mu faɗa ma Allah na tuba, kuna gani yadda muke da Izala kullum ba mu, Allah ya yi mu dan haka ne, dan haka Allah ya yi mu. Ku je ba komai, ku shigo, za mu yi faɗan, wallahi za mu yi, za mu yi. Sai mun duk wani wanda ya shigo zai mana sata a gidanmu, ranar mun kama ɓarawo, Allah sai mun ruguje shi, kowaye wannan. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Kuma yan uwa a shirya wa karatu, za mu fara yin sa tare da yan uwa a fejijjikanmu, a fejin Sarki Zaki, a sauran kafafe. Za mu maida, za mu ju yanzu za mu buɗo albarusan hujjojinmu da bindigogin yaƙinmu na hujjoji. Yauwa, za mu juyo na hujjoji, za mu juyo da shi akan mazabar Shi'a, tunda sun nuna mun kwanaki haka aka yi. Wani fajirin mutum baki, kana ganinsa ka san iyayensa sun jima suna bautawa tulun giya, Adamu Mina, ya fito ya zagi Sayyidina Umaru, ya kafir da kalman kafiri, ya kira Sayyidina Umaru, ya ce Sayyidina Umaru kafiri, ya kuma buɗi baki ya ce shi batijjane ne. Dan me za ku dinga to wannan satar da kuma wallahi yan uwa ku gane illar da Shi'a take yi wa yan ɗariƙar Tijjaniya, wallahi ya fi illan da Izala suke mana, saboda Izala ita ta fito da ƙiyayyanta, ta nuna mana ita dama ba ta ƙaunar mu. Yawwa, an fito filin daga mu yaƙe su, su yaƙe mu. Amma waɗannan munafurcin da suke yi sai su nuna mu naku ne, muna tare, muna tare, alhali ƙarya ne. Kuma hatta gurare a littattafansu muna da shi yadda suke kafurta sufaye. Shehu Tijjani ƙaryata shi suke. Dama ba a maganan Shehu Ibrahim. Duk ɗan Shi'a in ya ce maka yana son Shehu Ibrahim, ƙarya yake. Duk ɗan Shi'an da ya ce maka yana son Shehu Ibrahim, saboda me? Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu cikin diwaninsa duk wani guri da zai rufe wani harafi sai kaga Shehu Ibrahim alayhi salatullahi summa salamu wa alin wa ashabin. Shehu Ibrahim sai ya kawo sahabban annabi gaba ɗaya. Wannan dalilin yasa suke da ƙiyayyar Shehu Ibrahim. Eh, arani uhibbul araba ko wasaba jumlatan, haka Shehu Ibrahim ya faɗa. Ya ce duk wanda ka ganni, duk yanda ka ganni, za ga ina son Larabawa saboda alaƙar su da manzo Allah, ina son sahabban manzo Allah jumlatan gaba ɗayan su. Amma kai yanzu gashi kana cewa kai batijjane ne, sahabban nan sun zalunci annabi. Da ba dan kai na ga alamun furfura ba, da sai na zage ka, da sai na zage ka wallahi. Amma dai abin da muke faɗa, wannan ta yi wa wanda za ta yi wa daɗi, wanda ba za ta yi wa daɗi ba kar ta yi mai. Wallahi tallahi duk wanda ya fake da shi a ya ce shi batijjani ne, wallahi sai mun yaƙe shi iya ƙarfinmu, ko rawaninsa yana taɓo al'arshi, Allah sai mun yaƙe shi. Ƙarya ne, domin mun fi son Allah, mun fi son manzan Allah, mun fi son sabon manzan Allah akan zaman mu da shi. Kamar yadda Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi yake faɗa ne, ya ce Allah yana son Sayyidina, yana son Sayyidina Abubakar, yana son Sayyidina Umaru, Annabi yana son Sayyidina Abubakar, Annabi yana son Sayyidina Umaru. To kai abin da Allah da Annabi ya fi so ka fi so, ko abin da ka fi so ka fi so? Mu kuma mun san mun fi son abin da Allah da manzo Allah suka fi so. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. In Allah, in dai kai mumini ne, Allah yana son sabon manzo Allah, manzo Allah yana son almajiransa sahabbansa. In dai kai mumini ne, to wajibi ne ka so abin da Allah yake so. Ba mutane kawai malam, mutane kun zamanto lalatattu. Shi wannan garmo ɗan da aka je aka kama a Kano, yana na yana shirme. Dama duk abin da ake yi kenan, ba haka ya zo ba. Ni ba kadire ne, ni ba Tijjane ne, ni dan ɗariƙan Halwatiya ne. Yana ta yin abu mara, daga ƙarshe ya zo ya fito ya ce shi sunar annabin ma ya batta. Haka ya fito ya faɗa. Ya fito kuma yana zagin sabon annabi. To irin wannan kuke so a ci gaba da tafiya, kuna shiga cikin mutanenmu kuna yi mana ɗebe-ɗebe. To shikenan, tunda an jawo ka wannan saƙo ne, kuma za ku fara ganin karatuka ko ina da ina. In za ku yi yaƙin ku fito sai mu yi. Eh, mu za mu kara sabon annabi, kai kuma ka fito a sabon annabin nuna wanda ka raina. Amma an taba ku da shegen ƙarya, mu ba mu zagin sahabbai sai wanda ya cuci annabi. Ƙarya ne, kai ne ba za ka cuci annabi ba, sabon annabi ya cuce shi. Munafuncin banza, munafuncin wofi. Allah ya mana magani. Addini ba munafunci, ku daina irin wannan mujamala. Kawai kai shi an cinka masu Allah uku akwai su a Kano sun zauna lafiya.
Kai ma an addinin ka nan ka fito, amma ba ka fake da wasu mutanen da ka zan ba haka ne aqidan su ba, ka zo kana yin irin waɗannan abubuwan. Allah ya mana magani, Allah ya tsare mana imanin mu, albarka annabi. Ƴan uwa Tijjana, daga ƙarshe wallahi ku kula. Ƴan uwa Tijjanawa, wallahi ku kula. Na rantse muku da Allah, barnar da Shi'a take so ta dinga yi wa, take yi wa Tijjaniya, barnan ya shige hankali. Su daina nuna muku suna fakewa da ƙaunar ku, sun ga kuna son alal baiti, sai su fake da wannan abin, sai su zo su raba ku da sabon annabi. Maƙaryata ne, maƙaryata ne, cutan ku za su yi. Dan shi'an da bai zagi sabbai ba, ka zauna da shi lafiya, amma wanda ya zagi sabbai ka zage shi. In ya kafirta su ka ce mai kafiri ne, in ya kai su wuta ka kai shi wuta. Ka fi son sabon annabi a kansa. Wannan shine magana ta gaskiya. Wallahi ku lura, ku lura yan uwa, muna daɗa jaddada wannan magana. Kuma Allah ya kai mu insha Allah za a ga haɗuwar mu da yan uwa akan raddin wannan maganganu da wannan bawan Allah yi. A yi haƙuri, na ɗau ɗumi, maganan ne akwai abin ciwo da sauransu, shi ma ya haƙuri, shi ya jawo kansa. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi qadri wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.